Lips ɗinta ja ne, dogon hanci. Kun tuna back then yadda ake siffanta mana jarumai? Yana da sexy eyes, tana da pink lips, tana da like irin gashinta har gadon baya, tana da dukiyar Fulani da ire-iren irin wa'innan description ɗin da ake yi wa jarumai, musamman mata. Har ma mazan ma, yana da ƙasumba, yana da saje, yana da pink lip, like irin typical mijin novel da jaruman novel ɗin nan. Now ni in an duba maybe books ɗina da na fara yi, maybe ni ma na yi irin wa'innan, amma gaskiya bana son wannan pink lips ɗin nan, so I don't think na yi amfani da shi, amma dai na yi amfani da sexy eyes. So amma a hankali da na zo na fara koyon rubutu kuma na ƙara ƙwarewa a harkar rubutu, sai na ga all this does not really matter. So yanzu more than wai in fara describing mace tana ko jarumi yana da kaza ko jarumi yana da kaza, is more like abin da zai tafiyar da labarin wanda is very important a labarin. Misali, a labarin da nake rubutawa yanzu, Khadija ko Hadiza, Khadija ba ta da gashi, Hadiza kuma tana da gashi. So shi kuma jarumin namu yana son mace mai gashi, amma ranar da ya fara ganin gashinta sai ya ɗauka wig ta saka, ba gashinta ba ne. So daga lokacin sai ya ji irin bata masa ba, dan even though yana son mata masu gashi, shi kuma ya tsani ya ga mace ta saka gashi, ta saka wig ko ta saka attachment ne ake cewa ko menene, ta ƙara gashi, baya so. So irin like kun ga the fact that na kawo wannan yana da mahimmanci a labarin. So even though ban faɗa tun daga farko ba, amma yana da mahimmanci, sai sa na kawo shi. Amma za ka ga yawanci marubuta irin like za a tashi za a fara siffanta tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, which is not really very important a labari. Duk abin da zaka siffanta, ka ɗau lokaci ka siffanta, sai idan wannan abin, wannan aspect na physical wannan ɗinta nan yana da mahimmanci a labarin. So more wannan nakan bar wa mai karatu ya hasaso jarumi a ran shi. So in dai abin da kawai za a bambanta, in kaman baƙa ce za a iya faɗa, ko in fara ce, ko in shi guy ɗin fari ne, ko in dogo ne haka. And then in za ka rubuta ma, there's a way za ka rubuta shi yadda ba sai ka zo ka ce dogo ba ne. In ka nuna wani abu maybe yana tare da jaruma and then ita ta yi tunanin shi dogo ne, ko ta yi tunanin suna tafiya ya kere ta a tsayi or something like that. Ka gani, za ka gani ba sai ka zo kana cewa jarumin ka dogo ba ne, amma an riga an gane. So ko lokacin da na rubuta Chef Z, Chef Z she's a bit chubby, amma tun daga farko ban nuna cewa she's chubby ba. Sai da na zo ranar da za ta hau stairs ta je office ɗin Jalal, shine sai na nuna cewa irin saboda ɗan ƙibanta har ta gaji har ta zauna, because upstairs ɗin, floor ɗin da yake yana da nisa. So irin like da yawa da suka fara karantawa, kafin su zo wajen nan ba su ɗauka tana da ƙiba ba, sun ɗauka siririya ce. Amma da na faɗi wannan sai nuna cewa jarumata tana da ɗan ƙiba, she's a bit chubby. So irin haka ake so marubuci ya yi. Ba wai tun daga farkon labari ka zo ka fara nuna cewa fara ce, lips ɗinta ja ne, dogon hanci, tana da dukiyan Fulani, tana da idanunta mene mene, duk ba wannan ba ne. Anything da ba zai moving labarin gaba ba, kada ka saka shi. Abin da is very important da zai ƙara wa labarin armashi shine za ka fayyace shi. Any other thing ka bar wa masu karatu su hasaso yaya jarumi yake a ransu.